Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An samu ƙarin 'yanci ranar da ke mutuwa yayin da suke ƙoƙarin ƙetara tekun Mediterranean a bana fiye da kowane lokaci a baya. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Shugabannin addinai a Faransa sun nemi a inganta tsaro bayan kisan wani malamin addinin Kirista a ƙasar ajiya. Matasa sun soma rungunar sana'ar noma a ƙasashen Afirka. Za mu je gona abarba ta wani matashi a Ghana. To shekarar 2016 ka iya kasancewa shekara mafi muni da aka taɓa samun wato mutuwar 'yanci rani. Ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta ce a bana 'yanci rani fiye da 3,000 tare da 'yan gudun hijira ne suka rasa rayukansu ya zuwa yanzu. Sama da 1,000 kenan idan aka kwatanta a daidai wannan lokacin a bara. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos kan gwagwarmayar da masu gadin gabar tekun Libya ke yi don tunkara wannan matsalar.
Irin wannan jirgin ruwa na roba shi kaɗai ne abin sufuri mafi dogaro a nan. Daga cikin jiragen ruwa huɗu da suke da su, uku na buƙatar gyara. Can cikin dare sai masu gadin suka fara neman wasu masu ƙaura da ke cikin mawuyacin hali. Aikin bai da sauƙi in babu tabaran gani da daddare. Abin da za su iya yi kawai shine sauraron inda jiragen ruwan suke.
Masu fasa ƙwauri suna da jiragen ruwa da makamai da yawa, suna da bindigogi masu dogon zango, suna iya tafiya da masu ƙaura zuwa tekunan ƙasashen Turai, kuma ba za mu iya dakatar da su ba. Gwamnati ba ta tallafa mana, ba biya mu ba tun watan Maris.
Jami'an da ke gadi a gabar tekun sun kuma ce akwai wata matsalar. A can cikin teku in an fita daga ruwan Libya. Sun ce jiragen dakarun tarayyar Turai waɗanda ya kamata su rufe hanyoyin fasa ƙwauri sun bige ne da jigilar masu ƙaura zuwa Italiya. Akwai wata yarjejeniya da wani mai fasa ƙwauri da ake tsare da shi yanzu wanda hukumomi suka ce babban kamu suka yi.
The operation saved life.
Wannan aikin ya tseratar da rayukan mutane da dama, kuma ya ƙara wa mutane ƙwarin gwiwar yin wannan tafiya.
Ga yadda suke tura masu ƙaura yin tafiya a teku. Masu gadin gabar tekun sun zo ceton wannan jirgin ruwa da mutane suka yi ma yawa a watan jiya. Har da mace mai juna biyu a cikin masu fafatukar neman wuri a cikinsa. Mutanen da aka riga aka ceto ana mayar da su Libya inda ake tsare su, da suka hada da mata da yara ƙanana. Har jariri ma ba a ƙyale ba. Dududu kwanakin Mahmud a duniya 21 ne. Wasunsu sun ce ba za su sake yin kasadar ƙetare teku ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An gudanar da taron addu'o'i na musamman a majami'ar Notre Dame a birnin Paris bayan kisan wani malamin addinin Kirista. Mutane da yawa da suka hada da Francois Hollande sun yi addu'o'i ga Jacques Hamel, wanda aka hallaka a lokacin da suke ibada a cocinsa. Shugabannin addinai dai sun gana da shugaban Faransan tun farko game da ɗaukar ƙarin matakan tsaro. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Shine mai ɗaura aure, shine mai jana'iza, shine kuma mai raɗin suna. Mutane a nan na tunawa da Fada Jacques Hamel, wanda aka yi wa kisan gilla da wuƙa. Wannan mutumin shine ke adana makullan jami'ar, kuma ya yi wa Fada Hamel hidima. Ya ce mutum ne da babu kamar shi fakat. Da safiyar yau shugaba Francois Hollande ya gana da shugabannin addinai a ƙasar, kuma maganar ita ce wannan ba hari ne a kan cocin Katolika kaɗai ba, hari ne a kan Faransa baki ɗaya.
Wannan hari ya saɓa wa koyarwa addininmu. Wannan ba tabi'ar Musulunci ba ce. Tabi'a ce da dukkan musulman Faransa suka yi Allah wadai da ita daga kausar murya.
Daga nan sai kuma taron majalisar tsaro ta ƙasar.
Akwai jami'an soji 10,000 da yanzu haka suke aikin tabbatar da tsaro a cikin ƙasa, kuma mun yanke shawarar ƙara yawan jandarmomi da ke cikin shirin kota kwana.
Wannan ɗaya ne daga cikin maharan, wani matashi da aka haifa a Faransa ɗan asalin Algeria. Sunan shi Adel Karmish. Shekarunsa 19 kuma hukumomi sun san da shi. Yana cikin jerin mutanen da ake sa ido a kansu masu nufin aikata ta'addanci. Kuma sau biyu yana kasa yin nasarar zuwa Siriya. An kuma sako shi daga gidan yari a watan Maris da wata na'ura a jikinsa da ake sa ido a kansa. Amma ba a sa ido a kansa ba tsakanin ƙarfe 8:30 na safe zuwa 12:30 na rana lokacin da ya aikata kisan. A gidan shan shayi kowa na neman ƙarin bayani.
Ya yi shahada shine kan labarin a jarida. Irin wannan labari dai abu ne da ke neman zamewa Faransa jiki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Papa Roma Francis ya ce hare-haren da mayaƙan jihadi suke kaiwa a baya-bayan nan a nahiyar Turai wata hujja ce da ke nuna cewa duniya fana cikin yaƙi. Ya jaddada cewa yana nufin rikici ne tsakanin mutane da muradun tattalin arziki, amma ba addinai ba. Dakarun Siriya sun yi kira ga 'yan tawayen Aleppo da su ajiye makamansu, suna masu cewa duk wanda ya hakan ka iya ficewa daga birnin lami lafiya ko kuma ya zamansa. A 'yan kwanakin nan dai dakarun da ke goyon bayan gwamnati sun karɓe iko da hanya ta ƙarshe da 'yan tawayen suke samun kaya, wacce ke gabashin ɓangaren birnin Aleppo. Jagoran 'yan adawar Congo ya koma Kinshasa bayan ya shafe shekaru 2 yana gudun hijira a Belgium. Dubban magoya bayan Etienne Tshisekedi sun taru a filin jirgin saman ƙasar domin yi masa maraba zuwa gida. Ana dai cikin zaman zalimin siyasa a Congo, inda masu adawa da Joseph Kabila ke ƙoƙarin ƙalubalantarsa. Tsawon shekaru masu yawa tsofaffi ne ke yin harkar noma a ƙasashen Afirka, abin da ya sauya yanzu, domin kuwa matasa Afirka sun fara nuna sha'awarsu ga harkar noman. BBC ta ziyarci wata gona abarba a Ghana inda mutane ke cin abinci daga nomanta. Ga rahoton Aishatu Musa.
Emmanuel ba irin manoman da aka sani ba ne. Ya karanci harkokin kasuwanci kuma ya kwashe shekaru yana aiki a Amurka. A shekara ta 2009 ya koma Ghana, inda ya kwashe wata 3 yana koyon aiki a wani kamfanin ƙasashe. A wannan lokacin ne batun noman ya taso.
Ba a ɗauke ni a matsayin wanda zai taɓa yin noma ba, ni ɗan birni ne. A lokacin da na koma Ghana, mahaifina ya rinka ce min in je gona in ga abin da ke faruwa, in ga abin da za mu iya sauyawa.
Bayan ya koma Amurkar, Emmanuel ɗin ya ci gaba da tunanin noman. Wata ran kawai sai ya sayi tikitin komawa Ganar, kuma bai yi nadama haka ba. A yanzu shi cikakken manomi ne a gonarsa ta gado, kuma yana noman abarba domin kaiwa ƙasashen waje.
A year from now, you're going to have fruits here.
Yes.
Nan da shekara guda za mu soma girbin abarba. Shekara guda bayan haka kuma za mu girbi irin abarbai.
Emmanuel yana alfahari da yadda yake samar da ayyukan yi ga mazauna yankin, amma kuma in ji shi gonar tana fama da rashin kuɗi. Wasu injina suna buƙatar gyara ko kuma ma sun lalace sai an sayi sabbi. Sai dai duk da waɗannan matsalolin baya na dama shawarar da ya yanke ta shiga harkar noman.
To yanzu kuma sai wasanni. Borussia Dortmund ta yi watsi da rahotannin da ke cewa Manchester City ta yi tayin sayan ɗan wasan gabanta Pierre-Emerick ɗan ƙasar Gabon akan kuɗi dala miliyan 77. Club ɗin ya ce yana da kwantiragi tare da shi har zuwa shekarar 2020. Ɗan wasan mai shekaru 27 ya ce zai so ya koma Real Madrid idan har ya bar gasar Bundesliga. Manajan Manchester City Pep Guardiola ya hana wasu daga cikin 'yan wasansa shiga atisaye saboda ƙiba ta musu yawa. Dan wasan bayan kulob ɗin Gael Clichy ya ce sabon manajan nasu ya faɗa musu cewa su guji cin pizza da wasu nau'uka na lemo da kuma wasu abubuwa masu sa ƙiba. Manajan ya ce ƙibar 'yan wasan bata wuce kima ba, amma yana so ne kawai su kasance cikin karsashi. Shugaba Putin na Rasha ya ce tsame 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsallen Rasha daga shiga gasar Olympics a Rio nuna wariya ne. Ya ce matakin da ake ɗauka kan 'yan wasan yana da nasaba da siyasa. Sai dai cikin 'yan wasan Rashan da aka ba su damar shiga gasar sun hada da 'yan wasan ƙwallon raga da kuma 'yan wasan lankwasa jiki. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na BBC Hausa. To ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London.